Kun san me za mu fita ɗaya? Ku zo mu je gurin masu 'yan gwangwan aure wando na a kilo. 'Yan gwangwan za su sai wandon nan bil haƙi da gaskiya.
Wannan tsinannen wandon da ko jaka ba ta sa ba, shine za a je a ɗora a kilo?
To wannan wandon da kake na bullet room ne.
A igwa ne.
Kila ma igwan ne, ku zo mu je auna shi a kilo ko shine.
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi.
Tun da yanzu na samu abinci, bara in ci in rage ƙani na ni da shi da mamu aka ba mu, na je na yi aiki.
A wani du.
Eh, Baban Tinkiya.
Ya gari, ya gida?
Allah, alhamdulillah.
Ai na zo wucewa ne na ji kana magana, na ji kamar kana cewa an baka tuwo.
Yanzu ka gana ni da ƙani na aka ce fa mu ci.
To me zai hana dan Allah dan Annabi ka taimaka min ka ci kaina ni ma in ci abincin nan?
To, sai ka ci malmala ɗaya, in ci malmala ɗaya, sai ɗaya.
Me zai hana kuma malmala biyu da rabi?
Sabida me? Bari in wanke hannu.
Yau wanke hannun. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ƙara nawa daraja ka ji.
Hey, Baban Tinkiya.
A'a, ya da haka? Dan son zuciya kafin na wanke hannu aka ci malmala biyu?
Wallahi to ne na ji akwai daɗi, shi yasa na ci malmala biyu da rabi.
Wallahi sai ka biya ni.
In ban da abin ka, in ban da kai ba gidaje ne, sai ka yi haƙuri ka ci albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda manzo Allah ya ce albarka abin tana kasan kwano.
Dan na ce ka
To uwa ka ce gaban bismillah, kuma uba ka ne ce gaban bismillah. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuturun uba.
A, me yake faruwa ne?
Kaga bawan Allah, na je gidan da nake aiki, an bani tuwo malmala uku. In ci rabi, in ci ɗaya da rabi, in ba ƙanina ɗaya da rabi. Sai bawan Allah ne ya zo wucewa. Sai ya ce in mai bismillah, yana tausaya mai na mai bismillah. Ka kalli wannan bawan Allah da bakin shi uwa tsohuwar bureziya. Kafin na ankara har ya ci biyu da rabi, kan na wanke hannu.
Haba, haba bawan Allah. Sai kuma daga ya taimake ka sai ka cinye mai abinci.
Da farko dai bawan Allah, abin da ya faru kuskure ne, akasi ne. Wannan bawan Allah wucewa na zo yi saboda tsaba ina jin yunwa ya tausaya mu. Wallahi to wannan saboda daɗin sa ban san na ci malmala biyu da rabi ba. Da ni ta ma ɗanɗana biyan ƙara gaba. Sai gashi har na ci malmala biyu da rabi. Ba ni na cinye ba, hannuna ne ya cinye ba.
Yanzu abin da za a yi kawai ka biya shi.
Wallahi ka san Allah, wallahi ba zan haƙura ba ko in tsitsinka ma mari a nan wajen.
To kai ka yafe mashi?
Bawan Allah, gaskiya magana Allah da Annabi ba zan biya ba. Kai me naka a ciki? Ba wucewa ka zo kai shaida ba?
Kamar ya ina ruwana?
Eh to ai na ga ka zalunce shi ne, shi yasa nake so in bi mai haƙƙin shi.
Bawan Allah, kai ba wucewa ka zo kai shaida ba? Ba zan biya ba, ba ni da kuɗin da zan biya. Ka ƙara gaba.
Ba zan tafi ba sai ka biya shi.
Kar fa kamar rashin kunya, na rantse da girman Allah mugun ƙwararre ne ni a gurin mutunci.
Zan lalata ma fuska da hannuwan nan nawa.
Ni dai ba zan biya ba.
Ka biya shi abin shi.
Bawan Allah, No me no you, no my water for you.
Eh.
Kai da shi din ba ruwana da kai, kuma ba ruwanka da shi.
Wallahi ka san Allah, wallahi ba zan haƙura ba ko in tsitsinka ma mari a nan wajen.
Ka zalunci yaro, sai ka biya shi abincin shi.
Kawai dai sa'a ka yau Talata, ba na rigima ranar Talata, kuma yanzu ƙarfe 2. Na rantse da girman Allah da ba zan biya kuɗin abincin nan ba. Ko san me za mu fita ɗaya? Ku zo mu je gurin masu 'yan gwangwan aure wando na a kilo. 'Yan gwangwan za su sai wandon nan bil haƙi da gaskiya.
Wannan tsinannen wandon da ko jaka ba ta sa ba, shine za a je a ɗora a kilo?
To wannan wandon da kake na bullet room ne.
A igwa ne.
Kila ma igwan ne, ku zo mu je auna shi a kilo ko shine.
Haba, yanzu wannan wandon da ko tsintar shi aka yi ba za a ɗauka ba, za ka je a je a auna a kilo.
Wannan wandon ne ba shi to duka rodi ne a jikinsa.
Hai, shit.
Kaga bawan Allah ɗaya, shi sulhu alkhairi ne saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya faɗe shi. Yawa shi yasa nace ku zo mu je gurin 'yan gwangwan auna shi a kilo ban kuɗin ku.
Sai fa ka biya shi ba, saboda gaskiya ba ka yi daidai ba.
Ga wani kilo can ma.
Hege baki.
Bawan Allah, wallahi bakin ku ɗaya, dama na kana ƙifta mai ido. Gashi nan dama leɓen ku iri ɗaya, don wallahi ka biya ni.
Kai sakanni, ya daga taimakon ka zaka zo ka riƙe ni?
Ba za ka biya ni ba.
Idan na zo zan taimake ka kuma ka riƙe ni ka ce tare muke da shi.
Ba za ka biya ni ba.
Kai, kaga shi abinci ya ci ko? To na rantse da Allah ne sai in kurkushe kai in cinye in buɗe ruwa.
Za ka biya ni ko sai na ma wal mukalifati in cire rigan ba mata iska.
Ni za ka daka?
Ƙwarai.
To cire ka dake ni. Kan bala'in nan. Ka gani fa yaron nan akwai aljanu a jikin shi fa. Kai ina.
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi.
Assalamu alaikum masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna muku fatan alkhairi. Na zo yin jan hankali a gare ku ƴan uwana musulmai. Dan Allah dan Annabi, maza da mata, a daina yin zina. Zina babu ita addinin musulunci. Ki daina zina, ka daina zina. Allah yana fushi da wanda yake yin zina. Yau in kika ce kin daina yin zina, Allah ya yafe miki. Yau in ka ce ka daina zina, Allah ya yafe maka. Sai ka je ka nemi gafara wanda kai abin da shi. Shikenan. Amma ba dole abubuwa su ta faruwa a ƙasar mu ba, a ce Allah Allah ya kawo Allah, kuma alhalin da laifin mu a ciki. Dole ko kai wani kuskure sai ya ɗau mataki a kanka. To don haka in aka yi Allah laifi, Kun san dai Allah ba zai ƙyale mu haka ba. Nagode, Allah ya sa mu taya can Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nagode.